أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai. Ya yi wa al'ummar jihar Zamfara, musamman matasa, mun kira wannan ganawa ta manema labarai ne domin ƙara haske da kuma wayar da kan al'umma akan muhimmanci da kuma alfanu da cikin sasanci da aka samu tsakanin mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, da kuma da tsohon gwamnan jihar Zamfara, Dr. Abdulaziz Abubakar, da kuma distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, wanda kusan in ce a can da ana zaune ne uwa ɗaya uba ɗaya a cikin jam'iyya ɗaya, amma aka ɗan samu su farraƙa, wanda alhamdulillah yanzu an samu canji akan haka nan. Wannan jawabi muna yin sa ne a madadin Matawalle Media Crew, kafa ta sadar da zumunta wadda take wayar da kan al'umma akan ababe na gwamnati da kuma abubuwan da suka shahi al'umma a cikin jihar Zamfara. Abin da sa na ce muna yin shi a madadin wannan ƙungiya shine ƙungiya ce wadda mun faɗa ta across 14 local government da muke da suwa. Muna da shugabanni a mataki na ƙananan hukumomi da kuma mataki na zone da muke da suwa, da kuma lokacin matasan jihar Zamfara gaba ɗaya. Abu ta farko, ina son mu san cewa kuma mu san cewa mu dai musulmi ne, kuma muna tafiyar da rayuwarmu akan harkar addinin musulunci. Addinin mu ya umurce mu da mu sulhu a dukkan al'umma na rayuwa. Wannan ba sabon abu ba ne. Wannan sulhu tsakanin mai daraja gwamna da kuma shi tsohon gwamna da kuma Sanata Kabiru Garba Marafa, sulhu ne wanda kusan in ce an yi shi kacokan domin al'ummar jihar Zamfara, wanda yana da alaƙa da ganin an kawo ƙarshen cece-kuce da kuma hatsaniya ta siyasa da ake fama da ita, wanda hakan yana da alaƙa da matuƙa da samun ci gaba ko kuma canji ko kuma sauyi ga jam'iyyar APC ta ƙasa da kuma mataki na jiha da kuma su kansu al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya. Ina son al'ummar jihar Zamfara su sani cewa wannan sulhu kacokan ba na an yi shi ne domin al'ummar jiha, ba na mai daraja gwamna ba ne ko kuma wani ko kuma ita kanta jam'iyyar APC. A'a, sulhu ne kacokan wanda aka yi domin ci gaba na al'ummar jihar Zamfara da kuma ci gaba ita kanta jam'iyyar APC ta jiha ta ƙasa baki ɗaya. Ina tabbacin cewa samun wannan sasanci zai ba da gagarumar gudunmawa sosai wajen ganin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta addabi jihar Zamfara. Wanda kusan in ce hakan haɗuwar kawunan mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun da kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar da kuma shi kan shi Sanata Kabiru Garba Marafa zai ba da dama da ita kanta jam'iyya APC mataki na ƙasa da na jiha ga irin la'akari da inda ake fuskanta yanzu. Kamar yadda muka sani cewa rikicin jam'iyyar APC rikici ne wanda ya samo asali tun shekarar 2018, wanda kusan shi a sanadiyar rasa dukkanin kujeru wanda aka rasa a jihar Zamfara tun daga mataki na gwamna har zuwa mataki na ƙasa. So wannan sasanci na tabbacin zai kawo canji kuma zai ƙara ba da nasara kamar da muka faɗa a baya ga ita kanta jam'iyyar APC ta ƙasa. Da wannan ne kira ga al'ummar jihar Zamfara, musamman matasa, mu guji masata, mu guji surutai na gefe-gefe da kuma gutsuri tsoma, musamman na yan adawa waɗanda suna yi ne domin wata manufa ta su kansu, ba domin ci gaba jihar Zamfara ba. A ƙarshe ina ƙara kira, ina ƙara bawa al'ummar jihar Zamfara shawara, musamman matasa magoya bayan jam'iyyar APC da suka fito daga gidajen siyasar mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, da kuma shi kanshi tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma Sanata Marafa, akan cewa mu ƙara haɗa kai, mu ƙara haɗa ƙarfi da ƙarhe domin ganin mun ba da tamu gudunmawa ga ci gaban jihar Zamfara ga kuma ci gaban su kansu al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya. A gwamnatin jihar Zamfara, kamar da muka sani, gwamnati ce wadda ta ɗauko aiki ko in ce ta ɗauko hanya ta cewa tana so su jawo matasa ga jikinta, wanda kusan shine tarihi na farko ko in ce dukkanin a Najeriya yanzu across 36 local government da muke da suwa, 36 state da muke su, jihar Zamfara ita ce jiha ta farko wadda ta ja matasa ga jiki, ta ba su dama fiye da yadda ake tunani. Wanda kuma ina tabbacin kamar da muka sani cewa matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Idan matasa sun rayu, al'umma sun rayu. Idan matasa sun gyaru, idan matasa sun samu matsala, al'umma sun samu matsala.
To wannan sauyi da muka samu na wannan jiha na ba matasa dama su shigo a dama da su, to wani abu ne wanda ya kamata a ce matasa sun sa shigaran su kuma sun yi alfahari da zuwa wannan gwamnati a wannan mataki. Da wannan nake ganin mu ci gaba da roƙo ko kuma taya mai daraja gwamna da kuma su kansu da aka sulhu da suwa addu'a akan Allah ka sa wannan sulhu ya zama alkhairi, kuma Allah ka sa wannan sulhu ya zama sanadiyar kawo ƙarshen matsalar tsaro da kuma sanadiyar kawo dukkan wasu rikici da muke da suwa. Kamar da muka faɗi cewa wannan jawabin manema labarai mun yi shi ne kacokan mu ƙashin kanmu na wannan ƙungiya ta Matawalle Media Crew da kuma ɗaukacin matasan jihar Zamfara, domin mu toha albarkacin bakinmu ko kuma ba da tamu gudunmuwa ga wayar da kan al'umma ga irin abin da muke ganin cewa in ma akwai mai wani tunani ko mai wani hange ga cewa kila wannan sulhu an yi shi ne da wata manufa ko wani abu, to ya cire wannan ƙaiƙayin, babu shi. Ina tabbacin cewa dukkaninsu sun shi da zuciya ɗaya, sun shi kuma da clean mind na cewa suna yi ne saboda ganin an kawo sauyi ga jihar Zamfara. Duk wanda ya san jihar Zamfara ya riga ya san tana cikin jihohin da sun gari rikice-rikice na siyasa. Kuma wannan rikice-rikice na siyasa, dukkanin masana sun tabbatar cewa wannan rikici ba alkhairi ne ga jiha ko kuma ga al'umma idan ana yin wannan rikici. To da wannan nake da yaƙinin cewa Allah su ya yarda wannan sasanci zai zama alkhairi kuma zai zama riba ga jihar Zamfara. Kahin ruhe jawabi na, ba zan manta da jinjina da kuma godiya ga dukkanin exco na wannan ƙungiya tawa, ko ke wannan ƙungiya tamu, Zahraddeen Sarki Mai Islam Ero, kakaki, woman leader Rufa'i UMB, Mamu Misti da kuma Barista da Kanoma, da kuma shi kan shi uban wannan ƙungiya Honorable Aliyu Sani Bike, wanda kusan in ce yana ba mu gudunmawa 100% wajen ganin mun gudanar da wasu ayyuka na alkhairi da kuma ci gaban wannan jiha, da kuma shi kan shi shugaban wannan gida, ko shugaban gidan rediyo na jihar Zamfara, Alhaji Sa'idu Mai Sanu. To muna godiya kuma muna ƙara jinjina gare su, da fatan Allah shi taimake mu, Allah shi mana jagora, Allah shi gwada muna mun ƙara ba da tamu gudunmawa wajen ganin mun cika ƙudurin mai girma gwamna da yake da shi na matsar da jihar Zamfara to da na salabun. Wassalamu alaikum warahmatullah. To abin da nake so in kira akai shi shine, kamar da kuka gani da yawa wasu sun san da irin wannan squad team ɗin da muke da shi na media crew, ko in ce Matawalle Media Crew. Ƙungiya ce da in ce kusan haɗaka ce mun kai, mun di mutane daban-daban masu capacity, ba da muke tabbatar cewa suna da irin kalar gudunmuwar za su iya bayarwa wajen ci gaban gwamnati da kuma ci gaban jihar Zamfara. So da wannan muke ƙara kira ga al'umma cewa akwai shiri da mun kai na One Day Sensitization, wanda mun shirya shi ne domin wayar da kan al'umma, kuma in ce wayar da kan matasanmu, musamman marubuta a wannan kafa ta social media, na illat yin ɓatanci ko kuma wasu rubutuka marasa kyau ga gwamnati ko kuma ga wani ɗan adawa, wanda ina tabbacin cewa wannan zai ba da riba, zai ba da ma'ana ba wai ga gwamnati ɗaya ba, har ga abokan adawa. Akwai abubuwa wanda za ka isko ana yi wanda a siyasance idan za a yi complain, za ka ji ana yawan complain akan 'yan media na gai, wanda ina tabbacin cewa Allah su da turu wannan abu da muka shirya, za mu yi ƙoƙari mu shirya program mai kyau, mu kira mutane birni da ƙauyuka su zo mu waya musu da kansu, a musu karatu na musamman akan illoli da kuma yadda ya kamata su ahun da wannan kafa ta sada zumunta. Wassalamu alaikum.